Gimbiya, babi na 31. Bismillahirrahmanirrahim.
Ta ba da cin hanci aka ma ƙi saurarar ta, duk ƙibarta ga shi ta zabge. Tana so ma ta kira bokanta cikin sirri ta ce ya hura wa Rashiƙa wuta ta zo da kanta ta fitar da ita daga station ɗin. Ba dama, don suna tsaye a kanta. Ita kuma Kishatu da yake tsinanniya ce rashin ganinta bai dame ta ba, ballantana ta ce za ta neme ta. Sai da ta kwana 10 cir a kulle ta ƙara roƙon a ba ta wayar ta ƙara gwada kiran Kishatu. Nan ma sai da ta cire rai da za ta ɗauka kafin Kishatu ta ɗaga. Kamar ba ta san magana Anty Ama da ke ji kamar ta some don baƙin ciki ta ce, "Kishatu ni za ki wulaƙanta ina kiran ki sai kin ga dama za ki ɗauka. Ko kin san Rashiƙa kulle ni ta yi amma ba ki taɓa tunanin me nema na ba Kishatu?" Anty ni ma ai ba na garin ban san kulle ki Rashiƙa ta yi ba mun yi tafiya da Alhaji Ashiru. Kishatu kina nufin yanzu ba za ki zo ki fidda ni a wajen nan ba? Kina nufin ma ba ki damu da halin da nake ciki ba? Ni fa anty gaskiya na gaji da bauta miki, ni na ma kwashe kayana na bar miki gidan. Don na ga alamar tatsa ta kawai kike ba wani aiki da za ki sa a yi wa Alhaji ya saki Rashiƙa ya aure ni. Kin sako ni a gaba sai cinye min kuɗi kike, kina raina min hankali. Kuɗi nawa kika karɓa a hannuna a kan za ki yi aiki a kan Alhaji ya so ni? A ƙarshe kin san Alhaji da kansa ya kira ni ya rinƙa ɗura min ashar yana rantsuwa duk ranar da na ƙara shiga harkarsa sai ya ɗaure ni. Ni ban ga amfanin zamana a gidanki ba. Son zuciyarki ya miki yawa, na gaji da kuɗina da kike karɓewa. Na kwashe kayana na kuma ɗebe sarƙoƙinki zan siyar na maida kuɗaɗena da kika karɓe a hannuna. Don ba zan ɗauki asara ba. Dama can ba ki taɓa so na ba tun ina yarinya. Ba wacce kika tsana sama da ni. Saboda abin duniya kika wani dawo kina so na. Duk da korata da Rashiƙa ta yi ta fi min ke sau dubu. Don haka ko kare rayuwarki za ki yi a kulle ba abin da ya shafe ni Anty Ama sai an jima. Kishatu, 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 Anty Ama ta ce a birkice da ta ji ta kashe wayar. Ɗan sandan da ke tsaye a kanta kuwa ya karɓe wayar. Anty Ama ta zube a ƙasa ta hau ihun wallahi sai na kashe ki Kishatu. Sarƙoƙina na miliyoyin kuɗi kika sace min wayyo Allah zuciyata. Ta zube a ƙasa a some. Rashiƙa washegari na tashi garau kamar ba ni ce jiya nake kwance jikina ba ƙwari ba. Dole yanzu na ajiye son jiki na dage da aikin gidana don yanzu ko kyautar 'yar aiki aka bani ba na so. Kafin ƙarfe 7 na kusan gama shirya su Abla da suka kwana a ɓangarena. Suhaib ne kawai da Mujahid suke can wajen Hafsa. Ban jira sai da ta kawo musu abinci ba na dafa musu indomi da kifin gwangwani. Suna sanye da yunifom sun baje a tsakiyar falon suna cikin ci a faranti. Hafsa ta turo ƙofar falon ta shigo. Tana sanye da sleeping dress mai ɗan kauri, riga da wando sai hular net. Ta shigo cikin fara'a. Ni kuma na saki fuskata ina yakice shaiɗan da ke neman dasa min kishi a zuciyata. Idan har ina son zaman lafiya dole na daina bari kishi na rufe ni akan Hafsa. Don zama dole ne, taɓa ta ma dole ne. Dole na ajiye kishi a gefe, kowacce ta iya allonta ta wanke. Cikin fara'a ta fara magana tana wai na ɗora miki wahala, na so makara ne ma wallahi da yake ban kwanta da wuri ba ya jikin naki? Ba wani wahala ko ke kika yi musu abu ko ni na yi musu duk ɗaya ne jiki da sauƙi alhamdulillahi. To madalla Allah ya ƙara sauƙi. Anisa idan kin gama ci sai ku zo ku ɗauki abincinku direba na jiran ku. Daga haka ta juya ta fice daga falon ta bar mu da uban ƙamshin da nake tunanin inda ta samu kayan ƙamshi haka. Yadda fatar take ƙyalli yana glowing, na san ƙila gyaran jiki ta je aka yi mata. Lalle Hafsa ta dage dole ni ma na miƙe. Ba shakka, shi ya sa jiya Alhaji ya kasa zaune ya kasa. Sai da su Abla suka tafi na tashi na fara gyaran gidan. Anty Ama na raina, amma haka na share ta, don gwara ta gane kurenta ba zan bari a sake ta da wuri ba. Har yanzu ina baƙin cikin rashin samun cikar burina na bankaɗe sirrinta. Ina gyara ɗakunan ina hutawa, don wallahi aiki bala'in wahala yake bani. Ko lokacin da Amma ke raye ba ta wani jira na yi, ita take aikinta. Zan iya cewa Kishatu ce ta ɗauko zafin namanta wajen aiki. Sai da na kai 9 ina aiki kafin na ga gidan ya ɗauki haske. Ashe Saratu ma aikin ganda take min. Don na fitar da datti da yawa daga ƙasan kujera da gadona. Sai da na gama na feshe shi 3 in 1 ɗin da na siya na bala'in yi min ƙamshi da kama waje. Haka ma mopping mist ɗin don sai na rasa ma wanda ya fi ƙamshi. Ba na wasa da ƙamshi, don ƙamshi wani sirri ne da ba kowacce mace ce za ta gane ba.
Ga Hajiya Hafsa na ga ta dage ita ma. Na ɗauko gawayi na kunna turaren wuta, take ko'ina ya ɗauki ƙamshi. Sai nake ganin kamar part ɗina ya fi wancan kyau, ƙila don ban tsaya wajen gyara shi ba ne kamar yacce na gyara yau. Sai da na gama tsaf na shiga wanka. Ina fitowa na shirya cikin wani lace da aka min riga da siket. Na ɗan yi kwalliya sama-sama. Na fito don har 11 ta kusa ina jin yunwa. Jiya ba wani abin kirki na ci ba. Alhaji kuma ana can ana abin da aka saba. Ga shi 11 ya kasa fitowa ma, shi da ya ce min da wuri zai fita, shi ya sa zai kwanta da wuri. Na ja tsaki a daidai lokacin da nake ƙoƙarin shiga kicin. Na ji sallamar Hafsa. Na juya tare da amsawa. Hannunta riƙe da wani ɗan madaidaicin kula ta ci kwalliya ita ma cikin atamfa. Ta yi ture irin wanda na yi. Sai ƙamshi take yi. Idan na ce ban ji kishi ba na yi ƙarya, don sai da kishi ya hana ni ganin kyawunta, amma ta yi bala'in kyau. Dole ma Alhaji ya ƙi fitowa. Na saki murmushi a lokacin da ta ce, ba sai kin wahalar da kanki ɗora abinci ba. Ga waina da miya na ji Alhaji na ce min kina so. Gaskiya ne ina son waina da miya, na gode. Na karɓi kular daga hannunta sai satar kallo na take. Tana satar kallon falon. Ƙila don ta ga na ɗan canza zaman kujerun falon ba kamar ɗazu da ta shigo ba. Tana ƙoƙarin juyawa Alhaji ya shigo cikin sallama. Yana baza ƙamshi shi ma kamar wani ango. Ya ci kwalliya shi ma cikin wani yadi. Fuskar nan tasa a washe. Da a ce Hafsa ba ta tsaye abin da zai hana ni galla masa harara babu shi. Amma haka na daure na sake fuskata har ya ƙaraso ya zauna a kujerar da ke kallo na yana, "Rashiƙa, ya jikin naki?" Jiki da sauƙi alhamdulillahi, na ce ina kallon Hafsa da na ɗauka ƙila za ta fita. Sai na ga ta samu waje ta zauna ita ma, sai na ɗauke kaina daga kallonta. Wai sai suka tsiri magana da ido a gaban idona. Dan Alhaji sai wani ƙifta mata ido yake, ita kuma tana wani sunna kai. Ba ƙaramin dauriya ne wajen danne kishin da ya taso min ba, don gani nake kamar wannan cin fuska ne. Sai na ɗauki wayata na kara a kunnena kamar kirana aka yi. Na miƙe tsaye na fara magana tare da nufar ɗakina. Kafin na shige ɗakin na waiga sai na ga Hafsa ta miƙe. Alhaji shi kuma ya ɗaga murya yana, "Rashiƙa, na wuce wajen aiki sai na dawo." Yi ne kamar na rufe ƙofar na maƙale a jikin ƙofa ina kallon su. Alhaji har da kai wa ɗuwawun Hafsa duka hannunsa a ƙugunta suka fice. Raina ya yi mugun ɓaci, duk da ba haramci suka aikata ba. Amma zuwa ɓangare na su zo suna magana da ido tamkar cin mutunci ne a wajena. Haka na kwanta zuciyata cike da baƙin cikin abin da Alhaji ya min, wanda ni da gangan bana jin zan yi abin da zai motsa wa Hafsa kishinta. Sai da na ga kanta na hayaƙi kwanaki na rinƙa rikita mata lissafi. Ban san ma'anar kishi ba sai a yanzu da nake gida ɗaya da Hafsa. Duk da a bayan ma ko kishin ya motsa min, idan ya tafi wajenta yakan kira ni a waya ya yi ta kwantar min da hankali. Ina jin kamar babu wacce dai ta sha gabana a wajensa. Ban kawo wa kaina irin wannan lokacin wai har Alhaji zai iya mantawa ina waje. Duk adon da na yi ban ishe shi kallo ba, duk da wajenta ya kwana ya shigo ma ya duba ni a matsayina na mara lafiya ya kasa. Ko da ya zo ma ban ishe shi kallo ba. Sai suka tsiri magana da ido. Ita kuma da ta tashi sai ta zauna, wato ba ma za ta tafi ba, kar ta tafi mu yi wani abu. Idan kuwa irin zaman da take so mu yi kenan zan ba ta mamaki. Haka na rinƙa juyi baƙin ciki na bai bar ni na tuna da wata Anty Ama ba. Wainar ma da ta kawo min ko kallon ta ban yi ba. Ɗaya na yi na shiga kicin don ni ce da girki yau. Abinci mai sauƙin sarrafawa na yi, duk da ba ni da tabbacin zai dawo da rana ko ba zai dawo ba. Dan kiran ma da yake min idan ya fita bai kira ni ba, sai na ji Alhajin ma ya fice min a rai. Dan gani nake Alhaji ma ba adali ba ne ba. Duk inda hankalinsa ya karkata nan yake yi. Ko da yara suka dawo part ɗin Hafsa suka yi, don raba girki muka yi. Ko ba ita ce da Alhaji ba girkinta take yi. Wajen ƙarfe 2 na kira lambar Yaya Ayuba, ko da ya ɗaga bayan mun gaisa na hau faɗa masa abin da ya haɗa ni da Anty Ama da yacce take a kulle. Na ƙara da Anty Ama in dai tana raye na san sai ta cimma burinta za ta haƙura ta ƙyale ni. Na so watsa sirrinta yacce za ta fi shiga hankalinta. Ta shiga ta fita an ɗauke min wayar. Idan na ce ma zan duba akwatin sai na ji kamar an shaƙe ni. Idan har Anty Ama za ta iya zuwa gidan 'yar aikina don a kawo mata riga na yaya, kai ma ka san ta ɗora ɗamara wajen ganin ta cimma burinta. Don haka a nemi manya su shiga maganar nan. Anty Ama ta fita a harkata. Idan zuwa za ku yi Najeriya ma gaba ɗaya a taho da su kawu da nake ganin ƙila idan suka mata magana, tunda su kamar iyaye suke a wajenmu.
A neme su su shiga maganar nan, don na san yanzu ana sakinta wallahi ƙara ɗaura ɗamara za ta yi. Yaya Ayuba salati kawai ya rinƙa rabkawa, don ya girgiza da na ce masa ta sa Saratu ta ɗauko min rigata. A nan ya ce min dole kawu yayan mahaifinmu ya shiga maganar, don yanzu kusan shi ne babba a family ɗinmu, duk da ba wani fiye zumunci aka yi ba, amma idan abu ya taso shi ake nema. Yaya Ayuba ya yi alƙawarin sanar masa, ya kuma ce min suna nan za su zo Najeriya, don dukansu ba mai iya kiran Anty Ama ya ce zai mata magana, saboda halinta da suka sani, kuma ya goyi bayan kulle tan da aka yi. Ya ƙara bani addu'o'i da shawarwarin yadda zan dage wajen addu'a, don Allah na so na shi ya sa nake ta tsallake duk sharrinta. Ya ce ko kwanciya zan yi na kwanta da alwala. Da haka muka yi sallama. Ban taɓa jin na matsi jini ya ɗauke min ba irin wannan lokacin. Don a rayuwata idan akwai abin da ke saka ni farin ciki bai wuce na ga ina period ba. Amma a yanzu so kawai nake na samu tsarki, na rinƙa addu'a. Don idan na ce ban girgiza da Anty Ama ba na yi ƙarya. Don har yanzu ina tuna shaƙar da na sha jiya, da ba ni da shakku a kan ita ce sila. Na san kuma ta yi haka ne don kar na bankaɗe sirrinta. A yanzu ma da take kullen ban san mai za ta iya aikata min ba. Yunwa ce ta sa na zubo abinci na zuba farfesun kaza a kai na dawo falo. Na zauna na fara ci kenan Hafsa ta shigo ta ƙara canza kaya daga atamfa zuwa wani riga da siket kamar na 'yan kanti. Ta yi kyau kuwa. Ina mamakin inda ta kwaso wannan salo-salon abubuwan da take. Wannan karan ma da flask ta shigo. Ta ajiye a kan center table tana, "Ga ɗan wake nan, ban sani ba ko kina ci, yara sun tafi makarantar Islamiyya." Na zauna jigum ni kaɗai kamar mayya na ce bari na yo nan. Na saki murmushi tare da ajiye filet ɗin hannuna ina kamar kin san kuwa na daɗe ina marmarin ɗan wake. Kin kuwa kyauta. Na jawo flask ɗin na buɗe, ɗan waken kuwa ya sha tumatur da albasa ga ƙwai. Juyawa ne na fara ci. Na sake mata tai ta girgiza min kai akan ta ci nata. Hafsa da alama ba ta da matsala, Alhaji ne kawai zai rinƙa haɗa min faɗa da ita. Wayarta take latsawa ni kuma na rinƙa cin ɗan waken da ya min daɗi. Ƙila da haka mu saba da juna. Kiranta da aka yi ya sa na kalle ta sai muka haɗa ido. Fuskar ta ɗauke da murmushi kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta ɗauki wayar ta yi ƙasa da murya. Tamkar a hands free ta saka wayar, don wayar ta da speaker sosai. Tar muryar Alhaji ya ratso wayar da zumarsa. Sai na ji abu ya daki ƙirjina, har jikina na ɗaukar rawa. Na ma kasa haɗiye ɗan waken bakina sai na ji tana ya aikin. Ina nan ina ta tunanin ki zumata. A gaskiya yau idan na dawo sai an bani kafin na tafi wajen Rashiƙa. Sai ta kallo ni da sauri sai na ɗauke kaina jikina na ci gaba da rawa. Sai ta miƙe tare da ɗauke wayar daga kunnenta tana na tafi. Kai na gyaɗa mata na bi ta da kallo har ta fice. Exactly irin rayuwar da Alhaji ya yi da ni a baya irinsa yanzu yake gwada wa Hafsa. Hawaye ya hau gudu a fuskata. Ina jin ƙirjina na min wani irin suya. Ashe haka Hafsa take ji a lokacin da ya maida hankalinsa kacokan a kaina? Ashe haka yake da ciwo a ce mijinka na fifita wata a kanka? Ban sani ba ko gyara Hafsa ta yi haka da ya rikita Alhaji har ya shafa babina. Haka abin da bai taɓa min ba. Ban sani ba kuma ko Anty Ama ce ta shiga ta fita ta fara cire soyayyar da yake yi min a zuciyarsa, yake gwada wa Hafsa su, don na san za ta yi duk abin da za ta yi don ganin na ƙuntata. Kamar mara lafiya haka na wuni. Abincin daren ma da ƙyar na yi, ga na rana ma da na ajiye masa wunin ranar bai kira ni ba. Su Anisa ne suka dawo part ɗina suka yi ta kallo. Ganin su kuma sai ya rage min damuwar da nake ciki. Wajen magariba na ji dirin motarsa. Yaran suka ɗiba a guje suka yi waje. Na riga da na san mai zai aikata. Haka ne ya sa ban saka a raina zai fara shigowa ba. Ga mamakina sai na ga ya shigo da yaran part ɗina. Hannunsu niƙi-niƙi da ledoji. Idon da muka haɗa ya sa ya saki murmushi ya nufo wajen da nake zaune. Idonsa kyar a kan na shanuna don wani dogon rigar shimu na saka. Ko bra ban sa ba, ban kuma ɗaura gashina ba. Ba kunya ba tsoron Allah wai sai gashi yana wani kanna ido yana min 'yar murya, har da korar yara. Sai a yanzu na san duk iskanci ne irin na Alhaji. Ba wani asiri da aka yi masa. Tsabar yaudara ce da munafurci. Idan ya zo gabana zai nuna min ba wacce ta kai ni. Idan ya je gaban Hafsa zai nuna ba wacce ta kai ta. Sai da na bar shi ya gama kamuwa na hankaɗa shi gefe ina period nake, za ka iya zuwa wajen Hafsa da ka ce mata za ka fara zuwa wajenta ta baka kafin ka zo wajena zumarka. Ko ni kuma maɗaci, ka je ka kawai Alhaji, ka je ka samu natsuwa da ita. Wallahi ba ni da matsala.
Ido ya zaro yana kallo na har da haɗa gumi, yana ƙifta ido. Ni kuwa na miƙe daga kan gadon, don kinkima ta ya yi ya kai ni ɗaki. Na fito na bar masa ɗakin. Ina fitowa na yi kicibis da Hafsa da ke tsaye a bakin ƙofa da kula a hannu. Zuwa yanzu na san da biyu take kawo abincin. Idan ba haka ba, mai ya hana ta ba wa yara su kawo? Har wani kwalliya ta yi. Ni kam idan ba dole ba ne kawo abincin ta kawo sau ɗaya ai ya wadatar. Wannan karon ban wani saki fuska ba ta shigo tana, tun ɗazu nake rabka sallama. Na kawo miki tuwo, ko sallah kike? Ko ɗaya fa, Alhaji ne kawai da rigima, kin dai san halinsa. Take na ga ta canza fuska. Ni kuwa na hau gyara rigata da ya zazzago rabin ƙirjina a waje, wanda da gangan ma na hau gyara rigar don ta san Alhaji munafuki ne. Sai ta ajiye tuwon tana, tom bari na tafi kar na dame ku. Kai haba, ba wani damuwa Hafsa. Amma ba kya ganin kina ɗora wa kanki wahalar kawo abinci haka? Bayan ni ma na yi girkin, ni kam ina ga idan kika kawo sau ɗaya ma ya isa, na gode sosai. Ba na son na ga kina ɗora wa kanki nauyin da ba naka ba. Uhum, ba komai fa, ni ban iya girki ban zuba an kai maƙota ba. Na riga da na saba. A yanzun nan tunda ba kowa na sani ba shi ya sa na ce bari na rinƙa kawo miki. Alhaji ma na son tuwon masara da miyar kuka. Idan ke ba ki yi sha'awa ba shi zai yi. Ayya, kin kyauta kuwa, an gode. Sai ta juya ta bar falon, ni kuwa na kulle ƙofar na zare ɗan makullin, don ba ma zan bar Alhaji ya je wajenta ba. A haka Alhaji ya min kwana biyu na sha jagwalgwalo. Ban sani ba ko don na masa maganar wajen Hafsa da ya ce zai je ne ya sa ba ya iya zuwa wajenta. Ita ma tun daren ranar ba ta sake zuwa fat ɗina ba. Abincin ma ba ta aiko ba. Sai ni ce ma na je fat ɗinta na kai mata faten dankalin da na yi da kifi. Ta karɓa tare da godiya. A yanzu na gano ita ma kishi ke ɗawainiya da ita. Idan har ta biye wa Alhaji wallahi haka zai ɗora mata hawan jini. Yana zuba mata ƙarya. Ni a yanzu kuwa na san wane Alhaji. Ba zan ƙara yarda ya yaudare ni har na ji wai ni matar so ce. Ko da na samu tsarki ban bari Alhaji ya sani ba. Sai da na yi gyara har kaza na ci na amare. A lokacin yana fat ɗin Hafsa. A ranar kuwa da na karɓi girki Alhaji washegari ko waje bai leƙa ba. Ni har mamaki yake ba ni, ko gajiya ba ya yi. A lissafin da na yi yanzu Anty Ama na da kwana 3 za ta cika sati 2 cif. Ko da na yi wa Alhaji maganar ta ce min ya yi na share sai ta yi wata. Shi ai yana zuwa wajen 'yan sandan bai ga alamar Anty Ama ta yi laushi ba. Wajen azahar ina zaune a falo ina kwaɓa lallen da zan saka a hannuna, na ji sallamar Bashir da Kubura, yaran Anty Ama. Na yi matuƙar mamakin ganinsu, duk da ba abin mamaki ba ne don ba ni da matsala da su. Duk cikinsu ina ga Zara ce ma ta ɗauko halin Anty Ama. Amma Kubura da Bashir suna bala'in sona. Kuma tun da muka fara abin nan ba na jin sun sani. Bashir yana aiki a Abuja, ita kuma Kubura tana aure a Jambulo. Ba gori ba, lokacin da Anty Ama za ta mata aure ni na mata komai. Ko cokali ban bari Anty Ama ta siya ba. Don a lokacin gani nake ba abin da zan yi wa Anty Ama na faranta mata sama da haka, tunda har ita ce silar da na taka matsayin da nake a ciki. Cikin farin cikin ganinsu na miƙe na ɗauko musu lemu mai sanyi da ruwa. Na ajiye musu a gabansu na koma na ɗebo kulolin da na zuba shinkafa da miya da filet na ajiye a gabansu. Sai da suka sha ruwan na hau tambayar Bashir yaushe ya shigo garin. Kafin ya yi magana Kubura ta fara magana tana, "Haba Anty Rashiƙa, mai Momi ta yi miki da zafi haka kika kulle ta? Haba Anty Rashiƙa, yadda kuke da ita ba na jin ko mai ta miki za ki iya kulle ta. Kin ga yadda Momi ta rame ta fita a hayyacinta kuwa? Ba ma mu san ta daɗe a kulle ba sai jiya da ta kira Bashir a waya, take faɗa masa kin kulle ta. Yau da asuba Bashir ya ɗauko hanya shi ya sanar min. Yana isowa muka je station ɗin. Haba Anty Rashiƙa, mai Momi ta yi miki haka?" Murmushi na saki da na ga Kubura na hawaye. Bashir ya ƙara da, na tambayi Momi ko wani abin ta yi miki ta ce min ba abin da ta yi miki. Haka kawai kika saka aka kulle ta, don kina ganin kin fi ta kuɗi. Anty Rashiƙa, ko ba ki duba cewar yayarki ce ba ai ya kamata ki duba mu yaranta. Ai kin ga kamar mu kika wulaƙanta kulle tan da kika yi. Bashir, na ji daɗi da kasancewar Anty Ama yayata ce uwa ɗaya uba ɗaya. Na san ba za ta faɗa muku abin da ya haɗa ni da ita ba. To bari ni na faɗa muku abin da ya haɗa mu. Na hau ba su labarin abin da ya haɗa mu. Ko ɗaya ban cire a ciki ba. Anty Ama a lokacin da ta farfaɗo kamar wata zararriya haka ta rinƙa sambatu. Tana, Kishatu ta kashe ni, ta kwashe min sarƙoƙina. Kuka wiwi ta rinƙa yi. Tana yi wa 'yan sandan tana magiyar su taimaka su bar ta ta je gida ta duba dukiyarta.
Don ta san ba iya sarƙoƙin Kishatu ta kwashe ba, har da kuɗaɗenta wajen miliyan 2.6 da ta saka a saman akwatin sarƙar, kuma daga ƙasa.